Ba nan mahaddisan Qur'ani suke ƙoƙari a can ba, sai aka ƙirƙiri waɗansu mutane cewa wai Boko Haram. Sai a je kuma wai Boko Haram da suke cewa kuma za su je tsangaya inda ake karanta Qur'ani su sa bom su kashe kowa, su sa bindiga su kashe kowa. Ai wannan mu'amara ne, daga waje ne aka shirya haka. Saboda yau in za su iya da sun san kawai Qur'ani ko ina ne, ba yanda za su yi. To mahaddisan Qur'ani suna ganin to bari su karar da su, ko ba za su iya ba. Saboda sun yau da za ka jawo Qur'ani kai banna, take ma mutum zai ce maka ƙarya ne, ba haka ba ne, ga yanda yake. Allah ya riga alƙawarin iko ba su da iko akan bice wani haske shay'in na wani abin nuri na hasken annabi ko hasken alƙur'ani, ba za su iya ba. Ba su isa kuma su iya jirkita kalma ɗaya a jani ba daga cikin kalamun lahi. Kana yau da za su to don haka nan to kaji wala tashkikan ko su wala mene ko su a ce su kawo kokwanto a cikin musulmi. Don haka nan fi harfin, cikin wani harafi na harfin alkur'ani. Mala alƙali ya ce alhamdulillahi tun don haka nan tunda ba su iya ba kan mun gode ma Allah. Haka nan wa minhu, daga cikin mu'jiza na alqur'ani, qauluhu zan Allah wa yuwalluna dubur. Subhanallahi. Zamu jam'u, lokacin da Allah ya saukar da wannan ayan, ya saukar da ita ne a garin Makka. Sai sahabbai suna tunanin to menene ake nufi da su zamu jam'u, da sannu za a rusa taro, wa yuwalluna dubur, za su ba da baya. To sai da aka shekara 7 sai sun ba da baya suna gudu wanda ba a kashe su ba. Sun ba da baya suna gudu wanda ba a kashe su ba, ake bin su ana ƙara saki. To sau ƙaulu da maza Allah ya ce ku damu, ai gashi kaza ya faɗa abin da zai faru, Allah ya saukar. To mu je da zan faɗan Allah madaukakin sarki. Allah yana cewa faqatuluhum ko qatuluhum ya'zuhum Allah bi aydikum wa aydil mu'minin ko. Don haka nan Allah yana cewa qatuluhum, ya rasulullahi ka faɗa masahabbanka ku je ku yaƙaci waɗannan mushrikan Makka. Abin da yasa aka saukar da wannan aya, a lokacin da akwai waɗansu wanda suka musulunta sai ba su hijira ba. Akwai Banu Hazara'a, su ba su da waɗansu na mutanen Yamanai da suka musulunta, su ba su yi hijira sun tafi Madina ba, suna nan a garin Makka. To sai ya zama cewa kafiran Makka sai suna ta azabtar da su, suna ta wahalar da su, suna cin mutuncinsu, suna cikin wahala. Sai suka je suka sami manzo Allah, suka kai ƙara wajen shi, wanda sai suka ziyarci shi a Madina, suka ce mu fa ya Rasulullahi muna nan muna cikin wahala, ga abin da ake ta mana, mu ko muna son mu zauna ne a garin Makka. Sai manzo Allah ya ce ku yi haƙuri. Shine ya ce musu ku yi haƙuri, kar ku damu, za a wayi gari duka Allah zai kakkashe muku su kuma da hannunku. Shikenan ko sai manzo Allah, sai Allah ya ce manzo Allah, sai gashi ya saukar da aya. Suna juyawa sun kama hanya, sun kama hanya zuwa garin Makka, sai ga aya ya sauka. Sai Allah ya ce ya Rasulullahi ka faɗa manzo Allah ku je a taru ko ya kaci waɗannan mushrikan, Allah zai masu, zai azabtar da su bi aidikum, da hannunku. Don haka nan sai mene Allah ya ce a ci gaba da ayan, sai ya ce wa yashfi sudur qaumin mu'minin, ya ce zukatan mu'mine ma za a ce musu wannan damuwa. Sai manzo Allah ya ce maza maza a bi su hanya a kira su, ai Allah ya saukar ma, to shikenan abin da na faɗa muku ya tabbata, ku tafi kawai. Sai ko gashi an je, abin da manzo Allah ne ya faɗa masu, shi yasa kaga abin da manzo Allah ya faɗa Allah zai stamp ne kawai ce haka nake nufi. Ah, wani karatu da muka yi ina jin kaman bara a nan wajen, shi ma da azumi, a saukan da dalilin da yasa duk wanda ya je aikin hajji ranar Arfa.